Kamar kullum za mu koma ga shi malam. Gafarta malam, wancan karo wato ka yi mana tsokaci akan abin da yake wajibi na aikin hajji. So akwai buƙatar mutane masu sauraro su ji daga gare ka falalan shi wannan aiki na hajji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan uwa Malam Usman Aliyu.
Na'am.
Wancan darasi yayi bayani akan falalan aikin haji.
Na'am.
Ƙarin bayani game da abin da ya shafi falalan aikin haji.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala bai rubuta mana wannan aiki mai albarka a kanmu ba sai don alkhairan da yake tattare da shi.
Gaskiya.
A wancan darasi malam ya ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya yi aikin haji nagartacce kubutacce, to sakamakonsa shine aljanna.
Aljanna, gaskiya ne.
Gaskiya ne, inda wannan shine kadai sakamakon aikin haji, to ai da aikin haji ya yi riga ya yi wando wa bayi.
Gaskiya, gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tabi'u bainal hajji wal umra.
Na'am.
Annabi ya ce ku dinga bibiyan bayan aikin haji da umra.
Na'am.
Idan kun samu hali kun yi aikin haji, annabi ya ce kuka samu dama kuma ku je ku yi umra.
Na'am.
Idan kun samu hali kuka je kuka yi umra, annabi ya ce kuka samu hali kuma ku je ku yi aikin haji. Fa innahuma yanfiyani al-faqra wa dhunub.
Na'am.
Annabi ya ce da aikin haji da umra suna kore fatara da talauci da kuma zunubai daga jikin bayi.
Na'am.
Kama yanfil kiru khabasal hadid wa dhahabi wal fidda, kamar yadda zuga zugi yake gusar da dottin bakin ƙarfe da zinare da azurfa.
Na'am.
Yadda za a ɗauki ƙarfe a sa a wuta, idan aka mai zuga zugi ya sha wuta, kaga yana saɓulewa yana zubewa. Annabi ya ce haka aikin haji da umra suke kankare fatara da talauci da kuma sabon Allah a jikin bayi. Wannan na daga cikin falalar da aikin haji yake ɗauke da shi.
Na'am.
Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yawmi waladatu ummu.
Na'am.
Annabi ya ce duk wanda ya je yayi aikin haji walam yarfus, bai yi rafasu ba, bai sadu da iyalinsa ba, walam yarfus, bai yi batsa ba, walam yafsuk, bai yi fasikanci ba, raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, zai dawo cikin iyalansa ne kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi.
Na'am.
Kaga ba zunubi tattare da shi.
Na'am.
Ɗaya daga cikin alkhairai na aikin hajji kubutacce shine mutum yakan fita daga cikin zunubansa baki ɗaya.
Na'am.
Lokacin da Amr ibn As ya zo zai musulunta, sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce na zo ne in musulunta in yi maka mubaya'a, ka miƙo hannunka.
Ne. Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shimfiɗa hannayensa masu albarka.
Na'am.
Amr ibn As har ya kai hannu sai kuma ya noke ya janye hannunsa.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mishi me ya faru? Ya ce mishi ina so in musulunta, amma akwai sharaɗin da nake so na sa kafin musuluncin nawa.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi me sharaɗinka? Ya ce mishi sharaɗina shine in na musulunta duk laifin da yake kaina da sabon Allah, Allah zai yafe mini.
Yawwa.
Sai Annabi ya ce mishi haba Amr, amma alimta annal Islama ya hadimu ma kana qabla?
Allahu akbar.
Ya ce ashe dama baka sani ba musulunci yana rushe duk sabon Allah da aka yi kafinsa?
Na'am.
Idan mutum ya musulunta, duk wani sabon Allahn da ya yi wadda yake tsakaninsa da Allah, yana karɓan kalma, duk waɗannan sabon Allah Allah ya goge su.
Saboda daman bai yi kalmar ba ne.
Bai kalmar ba ne.
Na'am.
Yana musulunta duk sabon Allah da ya yi a baya an goge su. Sai Annabi ya ce wa annal hijirata tahdimu ma kana qablaha. Haka kuma hijira tana rushe duk sabon Allah da aka yi kafinta. Lokacin da aka farlanta wa musulmai yin hijira, to mutum na hijira, to duk laifin da ya aikata Ya rushe.
Allah. Ya rushe.
Sai Annabi ya ce mishi wa annal hajja yahdimu ma kana qablahu. Haka aikin haji yana rushe duk sabon Allah da aka yi kafin sa. Daga lokacin da Allah ya ba mutum dama ya je ya sauke wannan farali, to kuma duk laifin da ya yi kafin wannan aikin hajin ya an rushe shi, an goge shi. Saboda haka falalan aikin haji yana da yawa sosai sosai. Alkhairai ne da yake tattare da aikin haji. Malam, mafi girman abin da zaka lura da shi shine ka duba ayyuka da yawa da Allah ya shar'anta wa bayi na da'a. Idan Alkur'ani mutum ya karanta, lada za a bashi.
Ƙwarai kuwa.
Kowane harafi lada 10. Idan mutum ya yi biyayya ma iyayensa, lada za a bashi.
Sosai.
In mutum ya yi abu kaza, lada za a bashi. Aikin haji shine in mutum ya yi shi da kyau, shi to ba lada za a ce a rubuta mishi ba, aljanna za a bashi. To kaga ko ba komai, yadda malam ya ambata a wancan darasi, lallai aikin haji falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora a kansa ba ƙaramin falala ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Akwai gabobi guda biyu a cikin abin sha'awa a ciki.
Na'am.
Da farko, ka yi magana cewa shi Allah ya ce idan mutum ya je bai sadu da matansa ba. Dama shi aikin haji ba a saduwa da mata a can?
Eh, ai yana daga cikin abin da cikin darussan da za su zo za mu yi magana a kansu a babin da yake magana ko fasalin da yake magana akan ladubban aikin haji.
Na'am, na'am.
Da ya zama dole mutum sai ya je ya koyi aikin haji kafin ya je.
Na'am, na'am.
A mukaddimar ka ka gabatar da wannan.
Ƙwarai kuwa, gaskiya.
Dole ne.
Haka ne.
Ba yadda za a yi, malam, haka kawai mutum ya kaɗa rigansa ya shiga jirgi ya je ya yi aikin haji daidai ba zai yiwu ba.
Ya tafi aikin haji. Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda haka muke kira ga duk wanda Allah ya bashi iko na sauke wannan faralin ya je ya koyi aikin haji.
Gaskiya ne.
Domin daga cikin abubuwan da zai fuskanta in ya tafi aikin haji bai tsaya akan sabon Allah kawai ba.
Gaskiya ne.
Akwai abin da a gida an halatta mishi yayi, ya halatta, ya halatta, amma in ya shiga ihrami laifi ne yayi.
Yayi.
To kaga yanzu yana bukatan sai ya san wannan abun.
Na'am, na'am, na'am.
Ko da ya ce misalin bai saba ma Allah ba, to akwai abin da a gida an ba shi dama duk lokacin da yake so in ya ga mai yankan farce ya kira ya yanke mishi farce, lokacin da yake so ya yi aski ya yi, ya yi wankansa, ya sa suturan da yake buƙata, ya shafa turare ya fita. To idan ya shiga ihrami, ya shiga aikin hajji ko umra, to waɗannan abubuwa duka an haramta. To ashe kenan kaga wadda bayi zuwa gun koyan aikin hajji, ko da yana ganin ba zai je ya saba ma Allah ba, to akwai abubuwan fa da a gida an halatta mishi wadda in ya kuskura yayi a can, to zai taba mishi aikin hajjinsa.
Ƙwarai, ba zai san da Tunda Sosai, sosai. Ƙwarai. Kuma halal ne.
Kuma halal ne a gida.
Allah, gaskiya ne.
To haka ne.
So zan ce yan mintocin kaɗan ne ya sa ba za mu yi, amma akwai abin da ya kamata mu yi magana a kai insha Allah. Malam Usman Aliyu, mun dawo gare ka. Kana da ɗan minti ɗaya wanda za ka iya magana akan wajabcin nan da kuma ƙarin bayani akai insha Allah.